Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Abubakar Sadiq. Don Allah in kai baƙo ne a wannan channel, kafin mu shiga cikin bidiyon mu ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo da zarar an ɗora. To, bidiyon mu na yau zai magana ne akan wannan wani application mai muhimmanci wanda ba kowa ya san shi ba, wato X Recorder. To a taƙaice X Recorder dai application ne wanda zai recording ɗin wannan, zai recording ɗin duk abin da wayanka ta yi display wanda ta nuna misali a fuska. Kana so kamar misali kamar wannan bidiyon da kuke kallo dai yanzu da shi ne recording. To bari mu shiga aiki. Ka gane shi nan, ga icon ɗin shi nan. Kawai za ka shige shi. Bari yana buɗe, yana buɗewa. Yana buɗewa. To da farko in kana son ka yi recording da wannan application ɗin, ko kuma bari mu ƙara mu fara da wannan setting, mu fara shiga settings ɗinsa mu gani. To da farko dai in za ka shiga nan, ka ga nan resolution, gashi nan resolution, sai ka shige shi. Shi yana magana ne akan yanayin yadda zai yi wannan, shi zai nuna. In ka shiga zai nuna ma kamar yanzu da yake na aiki da shi ba zai bar ni in shiga ba, amma kai in ka zo sai ka shiga nan zai yadda za ka size ɗin bidiyon, ainihin wannan faɗin shi, sai kuma nan quality ɗin shi, yadda zai nuna rubutun ko kuma yadda yanayin bidiyo zai fito. Sai kuma nan yadda yanayin smoothing ɗin bidiyon duka in ka zo sai ka shiga. Sai kuma nan orientation, kamar na wannan wayan za ka ɗauki wayanka a kwance haka ko kuma a tsaye. Sai kuma nan idan ka kashe nan ka ga wannan record audio ɗin nan, gashi nan wannan in ka kashe shi yanzu to ko kana magana ko kuma ka kunna waƙa a wayan ba zai yi ba. Amma in ka bar shi a kunne duk abin da ƙaran da ke kusa duk zai ɗauka. Sai kuma wannan za ka zaɓa inda za ka wannan, inda duk bidiyon da ka ɗauka inda zai kama zama nan ɗin nan kenan, nan za ka sai ka shiga nan, nan kenan. Sai shi kuma nan wannan yana magana repair system crash, kamar in misali akwai wani lokaci za ka in kana aiki da application ɗin saboda waɗansu abubuwa da suke kan wayanka, za ga wannan yana crash, yana fitowa da kanshi. Sai kuma nan avoid abnormal stop, turn off the system battery optimization for X recorder to strengthen the stability. Wannan kamar yana magana ne duk dai akan application ɗin, wani lokaci yakan yi yana tsayawa idan wannan ka bar wannan ka kashe shi, wannan ka sa mai optimization a battery. Amma misali kana zuwa dai kana shiga nan zai nuna ma sauran bayanan, saboda gaskiya mu yanzu bamu da dama wannan da ake da shi nake recording. To sai kuma nan control setting, nan wannan magana record mode ne, ya kake so ya kama recording. A normal mode zaka bar shi, zai yi wannan, shi wannan unlimited functions ne, in ka bar shi haka zai kama dai abubuwan dai suna da yawa, amma dai ga misali daga cikin su: suitable for common recording without frequent operation and changes on screen. Shi zai kama ɗauka ba tare da wani canji ba, kuma ya fi dai wannan daɗin aiki. Shi kuma wannan limited ne, shi kuma amfaninsa yana wannan, yana hana wannan ya kama crushing ko kuma ya kama wannan motsi ko kuma ya kama tsinkewa lokacin da kake recording da shi. Sai kuma wannan countdown before start, wannan in kana so seconds ɗin da kake so ya ƙirga in ka kunna shi kafin ya fara, za ga ya fara ƙirga seconds kafin ya fara wannan ainihin recording. In kuma baka son wannan za ka iya kashewa ko kuma ka zaɓa second ɗin da kake so. Sai kuma wannan hide window during recording, waɗannan abubuwan kenan zai ɓoye su dukansu na gefen nan, ga su nan, su ne wannan windows ɗin nan. In ka so ka kunna ko kuma ka bar shi. To sai kuma wannan shake to stop recording, yana magana kawai za ka gyaɗa wayan ne kawai sai recording ɗin ya tsinke, wannan ya bari. To sai kuma nan keep recording when screen is off, nan zaɓi ne wannan kamar wanda misali in kana so ya ci gaba da recording ɗin screen ɗinka ko da wuta ya mutu. Sai kuma nan maganar screenshot ne, kamar yanzu ka taɓa shi za ga ya nuno ma wannan camera nan. Sai kana son screenshot kawai sai ka taɓa ɗan ƙaramar camera nan, za ga ta ɗauki screenshot. Kamar yadda kuke gani, kaga ta ɗauki screenshot ɗin. To sai kuma nan camera, in kana son ta kunno camera ta kama nuno ka kamar nan, bari in kunna ku gani. Ka gane shi nan, kamar yanzu da na kunna kaga tana nuno ni ga camera nan. To in baka son ta nuno kawai sai ka kashe camera.
To sai kuma nan brush, kamar irin wannan in ka kashe shi haka za ga wannan abin ya fito, amma in ka kunna shi kamar irin zane haka, sai ka taɓa nan kawai in kana son ka ɗan zana ko kuma ka ja layi. Shi kuma layi in kana son ka yi wannan rectangle ne ko kuma a'a circle kake son ka yi, duka dai ga su nan a jere. Na'am. To bari mu koma sai magana wannan yadda za a fara aiki da shi. To kaman kana kunnuwa yanzu, in kana son ka fara aiki da shi, kawai nan za ka taɓa nan wajen alaman wannan nan info, nan fotunan da ka yi aiki da su ne zai kama nunuwa, ko kuma a'a fotunan da ka yi ga su nan da ka yi aiki da su nan shi zai kama nunowa. Kamar yadda na ce magana da za ka fara aiki da shi, kawai nan za ka taɓa wannan wajen nan, alama na wajen nan da ke ɗirgawa. Ga shi nan, ka gan shi nan, shi kawai za ka taɓa. Kana taɓa nan inda ke ɗirgawa nan zai fara ma recording. To sai kuma wani muhimmanci aikin da yake kuma na wajen editing video. Bari mu shiga ka gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai
Kawai nan zan taɓa. To kaga ina wajen wannan abu na farko da zai fara nuno min shine wannan stream. Ka gan shi nan, stream ɗin nan gashi nan. Shine abu na farko da zai fara nunowa. To shi kuma stream ɗin nan yana magana ne wannan in kana son ka rage tsayin bidiyon, kana son ka ɗauka bakin nan a'a, ko kuma dai kana son ka cire wani waje a cikin wannan a cikin bidiyon. Shi yana magana ne akan rage wannan tsayin bidiyon. Sai kuma wannan speed, yanayin sauri da kake son bi wannan bidiyon ka yayi. Sai kuma nan photocopy, in kai photocopy bidiyon za su zama su biyu kenan. Sai kuma nan music, in ka shiga wajen music ɗin nan, misali kana son ka samu wani waƙa, sai ka shiga nan ka taɓa alaman plus ɗin nan. Ka taɓa alaman plus ɗin nan. To in ka zo nan za ka zaɓa duk waƙan da kake son ka sa, ko kuma bakin nan ka gane shi nan, ka samu dai wannan duk waƙan da kake so kawai sai ka zaɓa ka sa. Sai kuma text, in kana son ka sa rubutu, misali kana son ka sa wani rubutu a ciki, ka gan shi, ka ga rubutun zai fito. Nan za ka saita rubutu iya inda kake son ya tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To sai kuma abu na gaba, wannan ratio, yadda kake so ya kasance. In kana so wannan bidiyon da ka wannan yana magana ne kan bidiyon da ka yi wannan recording, a ina za ka ɗora shi, a Instagram ne, iya Instagram ne, kaga sai ka shiga nan, wannan shine na Instagram. Wannan kuma wannan ma dai duk na Instagram ne. Sai kuma in a YouTube za ka ɗora, sai ka taɓa nan. To duka dai duk wanda ka zaɓa ga sunan yadda kake so ya kasance. Nan in Facebook ne, duk yadda kake so size ɗin bidiyon ka ya kasance dai misali. Sai kuma nan crop, yana magana in kana son ka rage misali tsayin bidiyon nan, kaga kamar nan zan iya cropping ɗin bidiyon yanzu haka in gunce shi, ka gani misalin shi kuma aikin shi kenan. Sai kuma wannan rotate ɗin nan, shi kuma na juya bidiyon, in kana son ya juya, kaga yana jujjuyawa, yana jujjuyawa dai ga su nan. To daga baya in ka gama duka kawai sai ka taɓa nan save ɗin nan, kana taɓawa save shi kenan kuma bidiyon ka ya zauna. A nan za mu dakata insha Allahu, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Kamar yadda na ce, don Allah kai baƙo ne a channel ɗina, don Allah kai subscribe, ka danna like, saboda wannan like wannan shi zai ƙara min ƙwarin gwiwa in ƙara kawo muku wannan sababbin bidiyoyi. Na gode, a huta lahiya.